Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 25 da 31 da kuma a tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma da shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu saurare, Assalamu alaikum, Haruna Shehu Tangaza ne ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji cewar Robert Mueller, wanda ya jagoranci binciken ko Rasha ta yi katsalandan a zaɓen shugaban ƙasa na Amurka na shekara ta 2016 da Donald Trump ya lashe, ya rasu. Burtaniya ta yi Allah wadai da harin makami mai linzami da Iran ta kai kan tsibirin Diego Garcia, inda sansanonin sojin Burtaniya da Amurka suke a tsakiyar tekun Indiya. A filinmu na amsoshin takardu kuwa za ku ji irin haɗarin da ke ga cutar tsinkau-tsinkau idan ta kama mata a lokacin haihuwa.
Gaskiya rashin lafiya ne wanda yake yana da wuya al'amari ko asibiti. Idan ma a ce misali an kai mutum 10 waɗanda yake suna da wannan rashin lafiya, da ƙyar za a samu mutum biyu su rayu.
To akwai mu kuma ɗauki da maimacin gane mani hanya, amma duk sai bayan shan labaran duniya. Robert Mueller, wanda ya jagoranci binciken ko Rasha ta yi katsalandan a zaɓen Amurka na shekara ta 2016 wanda ya kai Donald Trump fadar shugaban ƙasa, ya rasu. Ya rasu ne yana da shekaru 81 kuma ya yi fama ne da cutar Parkinson. Binciken dai bai tabbatar da cewa Mr. Trump ya aikata laifi ba, amma kuma bai wanke shi daga laifin ba.
Shortly after Robert Mueller's death was announced, President Trump made an incendiary
Wakilin BBC ya ce jim kaɗan bayan da aka sanar da mutuwarsa, shugaba Trump ya wallafa wani zazzafan saƙo a shafinsa na Truth Social yana cewa ya yi murna da mutuwar Mueller, yana mai cewa hakan na nufin ba zai iya cutar da mutanen da ba su ji ba ba su gani ba. Mueller ya kasance shugaban hukumar ta FBI tsawon shekaru 12. Burtaniya ta dage cewa ba za ta bari a jata zuwa cikin wani yaƙi mai girma ba bayan Iran ta kai wani harin makami mai linzami kan wani muhimmin sansaninta na soji a tekun Indiya. Sai dai makaman masu linzami guda biyu da Iran ta harba sun kasa kaiwa sansanin da ke tsibirin Diego Garcia, wanda sojojin Burtaniyar da Amurka ke amfani da shi. Tsibirin dai na da nisan kusan kilomita 4,000 daga ƙasar Iran. Lamarin da ya sa aka fara tambayar shin ko an raina nisan zangon da makaman Tehran ke iya ci ne. An yi imanin an harba makaman masu linzami ne kafin Burtaniya ta baiwa Washington damar amfani da sansanonin sojinta a jiya Juma'a. Sakatariyar harkokin wajen Burtaniya Yvette Cooper ta zargi Iran da nuna hali irin na mai kasada.
We've seen the latest in Iran's reckless strikes.
Ta ce wannan ne na baya-bayan nan a hare-haren ganganci da Iran ke kai wa ƙasashe ƙawayen Burtaniya a yankin Gulf da kuma muradun Burtaniyar. Shi yasa muke goyon bayan ɗaukar matakan kariya daga barazanar makamai masu linzami, amma dai muna son ganin an warware wannan rikicin a cikin sauri. A nan kuma sojojin Amurka sun ce ƙarfin Iran na yin barazana ga mashigin Hormuz mai matuƙar muhimmanci ya ragu sakamakon harin bam da aka kai a wani wuri ƙarƙashin ƙasa inda take ajiye makamai masu linzami da sauran makamai. Shugaban rundunar sojan Amurka Admiral Brad Cooper ya ce yanzu Iran ba za ta iya harba makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa ba, kamar yadda take iya yi a lokacin da aka fara rikicin, kuma ƙarfin sojin da Tehran ke da na ci gaba da raguwa. Amma kuma an samu rahotannin wasu sabbin fashewar abubuwa a Bahrain a yau, ɗaya daga cikin ƙasashen da Iran ke kai hari. Barazanar da Iran ke yi wa jiragen dakon mai a mashigin Hormuz dai ta kawo cikas ga samar da mai da iskar gas a duniya, lamarin da ke ƙara sa hawa farashin kayayyaki a duniyar. To labaran na zo muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. A yau ne ake sa ran wani jirgin ruwa ɗauke da kayan agaji zai isa ƙasar Cuba a wani ɓangare na ƙoƙarin da ƙasashen duniya ke yi na tallafawa tsibirin da ke fama da matsalar makamashi Sakamakon toshe hanyar samun mansa da Amurka ta yi. Masu fafutuka daga ƙasashe da dama ne ke cikin jirgin mai suna Nuestra America Flotilla, wanda ya taso daga Mexico kuma yake ɗauke da sama da ton 20 na kayan agaji. Shugaban Cuba ɗin Miguel Diaz-Canel ya yi murna da isowar da jirgin zai yi, kuma ya yi tir da toshe hanyar samun man ƙasarsa da Washington ta yi, abin da ya kira kisan ƙare dangi, babban laifi kuma rashin imani. Rahotanni na cewa Amurka na son haɓar da shugaban Cuba ɗin baya ga ƙara matsa lamba kan daɗaɗɗen abokin gabar nata da ta yi. Shugaba Trump na Amurkar ya yi barazanar tura jami'ai daga rundunar tsaron na ta ICE da ake kace na ce kanta domin samar da tsaro a filayen jiragen Amurka idan Majalisar Dokokin ƙasar ba ta kawo ƙarshen rufe ayyukan gwamnati ba. 'Yan jam'iyyar Democrat sun ƙi amincewa da kasafin kuɗin ma'aikatar tsaron cikin gida wadda rundunar ke ƙarƙashinta har sai an yarjejeniya kan sabbin ƙaidin da za a saka rundunar ta ICE. An dai zargi jami'anta da nuna rashin tausayi. Jami'an tsaro a filayen tashi da saukar jiragen sama na Amurka sun kwashe sama da wata guda suna aiki ba tare da albashi ba, yayin da 'yan siyasa ke ci gaba da tattaunawa kan batun. Wasu jami'an tsaro sun bar zuwa aiki, lamarin da ya haifar da cikas ga fasinjoji. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To bayan shan labaran duniya yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin filin amsoshin takardunku tare da Zubairu Ahmad.
Masu saurare, Assalamu alaikum, da fatan an yi sallah lafiya. Zubairu Ahmad ne ke muku sallama a cikin shirin amsoshin takardunku na wannan makon. To kai tsaye za mu fara da tambayar ɗan Juma Kanu Gargiwa wanda ke cewa BBC ina so ku bani tarihin masarautar Koko da ke jihar Kebbi da kuma inda ta samu asali. To ɗan Juma Kanu Gargiwa, sai ka matso kusa domin jin amsar wannan tambaya taka, wadda na miƙa ta ga Dr. Hadiza Salisu Koko, malama a sashen nazarin harsunan Najeriya a kwalejin ilimi ta Shehu Shagari da ke jihar Sokoto.
Shi garin Koko an kafa shi ne 1907, wanda wani mutum da ake kira Muhammadu Ɗan Gindi shi ya kafa garin tare da samo izini daga sarkin Gwandu na wannan lokacin, wato Halliru Abdullahi. Ya je ya nemi izini a ba shi dama ya kafa sabon gari saboda ya samar ma iyalansa da jama'arsa wajen noma. Kuma cikin ikon Allah sarki ya ba shi dama da ya je ya kafa wannan garin. Ya tura wasu mutane waɗanda suka je tare da ɗansa Malam Musa domin a kafa wannan garin. Mutanen su ne Bircin Sabi'u da Ladan Saminu da Malam Nasaura da ɗan Mai Zaure da Mijin Yawa da Hakimi Gajere da Waziri Gurama da dai sauransu. Malam Muhammadu na Gindi ya yi musu kwatancin inda yake son su sare wannan garin. Sai aka je aka kafa wannan garin mai suna Koko.
To mai tambayar na kuma son sanin kamar daga ina ne sunan garin na Koko ya samu asali.
Wasu suna ganin cewa garin ya samo asalin sunansa daga lokacin da suka je inda aka yi musu kwatancin. Sun yi ƙoƙarin su gina rijiya. Bayan sun gama gina ta, sai suka taras cewa ruwanta suna da kabri kamar koko. Sai wasu suna ta ce a ruwa kamar koko koko, to daga nan suna ya faru. Wasu kuma suka ce a'a, ainihi daga kirdadon wajen zaman da aka yi masa kwatanci ne sunan garin ya taso. Waton sun je sai wasu daga cikin jama'a suna cewa ko nan ne koko ba nan ne ba. To wannan kokon da suke kira sai aka ce daga nan wannan sunan ya samo asali.
To kamar ya tsarin masarautar Koko yake?
A garin Koko yana da hakimai guda huɗu da sarki. Ainihi da ba sarki ke gare su ba, hakimi ne. Shi ne Malam Musa ɗin ɗan Gindi. Amma daga shekarar 1914 sai aka ɗaga matsayin daga uban ƙasa zuwa sarki, sai suka samu sarkin Koko. Daga nan yanzu a yanzu dai suna da hakimai guda huɗu.
A cikin garin Koko. Sannan akwai sauran ƙauyuka da ke da uwayen ƙasa da kuma sauran sunayen sarautu. Akwai ƙauyuka guda 10 waɗanda ke ƙarƙashin wannan masarauta ɗin. Kamar Daɗa suna da Sarkin Gobir, Lanin Maƙera suna da Sarkin Kudu, Lanin Alelu suna da Rafin Alelu, Ɗan Niƙi suna da Barade, Tungar Dodo suna da Sarkin Yamma, Jadaɗi suna da Sarkin Bangu, Sheba suna da Hakimin Sheba, Manyan Tafukka suna da Hakimin Manyan Tafukka, sannan akwai hakimin unguwar Tudun Wada, Tudu kenan, da unguwar Sabon Gari, Baraya kenan. Sannan akwai Fircin, akwai kuma Magaji. Sarakunan da suka mulki Koko ba su da yawa saboda garin gaba ɗaya duk 1907 na aka kafa shi. Don haka sarki shidda ke gare su. Na farko shine Malam Musa wanda ya mulki daga 1907 zuwa 1944. Sai Sarki Salihu wanda ya biyo shi baya, wanda yake ɗa ne ga shi Sarki Musa. Shi kuma yana da ya yi daga 1944 zuwa 1976. Sai Sarki Ɗan Katsina wanda yake shi ma ɗan ɗan Sarki Salihu ne. Shi kuma ya yi sarauta a 1976 zuwa 2007. Sai Sarki Shehu Salihu wanda shi ma ɗan ɗan Sarki Salihu na. Sai aka ba Muhammadu Bello wanda shi kuma ya yi daga 2007 zuwa 2023. Sai aka ba ɗansa, ɗan Muhammadu Bello kenan, waton Muhammadu Bello Mande, shi kuma daga 2024 zuwa yanzu da muke ciki.
A gaida Dr. Hadiza Salisu Koko, malama a sashen nazarin harsunan Najeriya a kwalejin ilimi ta Shehu Shagari da ke jihar Sokoto. Sai kuma tambayar Rilwanu Ibrahim London Wuba da ke jihar Adamawa wanda ke neman a gaya masa shin wani irin salon tsarin mulki Koriya ta Arewa ke amfani da shi. To domin jin amsar tambayar ka ga Farfesa Abubakar Abdullahi na sashen nazarin kimiyyar siyasa a Jami'ar Usmanu Danfodiyo.
Ita Koriya ta Arewa tana ɗaya daga cikin ƙasashe da ke gabashin Asiya. Ana kuma yi mata lakabi da Turanci Democratic People's Republic, Jamhuriyar Koriya ta Arewa. Tana da tsarin mulki wanda aka samar cikin shekarar 1942.
Shi wani irin tsarin mulki ƙasar Koriya ta Arewa ke amfani da shi?
Ita dai wannan ƙasar tana bisa ga irin tsari na gurguzu mai jam'iyya ɗaya wadda ake kira Workers Party da Turanci ko kuma jam'iyyar ma'aikata, kuma tana ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar, wato wanda ake ce ma Kim Jong-un. Yana da kyau mu sani cewa wannan jam'iyyar ita kaɗai ce doka ta aminta ta tsaye da 'yan takarkaru a siyasance. Ana yin zaɓe a wannan ƙasar, amma dai zaɓen ba wai irin wannan ne da za a ce a gabatar da 'yan takara daban-daban ba. Kowane mukami ko kujera tana da ɗan takara guda, kuma wannan ɗan takarar ya hito ne daga jam'iyyar da na yi bayani a baya, waton Workers Party of Korea. Shugaban ƙasar yana da matuƙar ƙarfi ga irin tsari na mulki na ƙasar, domin shi ne shugaban jam'iyya, shi ne shugaban sojojin ƙasar, kuma shi ne shugaban ƙasar baki ɗaya. Kuma shi wannan na yanzun Kim Jong-un ya gadi mulki ne daga mahaifinsa, wanda shi ma ya gaji mulkin ne daga kakansa. Akwai 'yan ƙwarya-ƙwaryar majalisa ta dokoki, duk da yake mun ce tsari ne na gurguzu, amma ƙasar tana da 'yan ƙwarya-ƙwaryar majalisar dokoki wadda ake kira da Turanci Supreme People's Assembly, wato majalisar mutane. Sai dai ita wannan majalisar irin majalisar nan ce ta je kanayika. Kusan ba abin da take yi in ba rattabawa ko kuma sa hannu ga dokoki da shirarruwa waɗanda a shugaban ƙasa ya zartas ko kuma ya kawo gabansu. So kamar majalisa ce irin ta je kanayika kawai a sunan a ce akwai majalisa, amma dai a aikace ba ta da wani tasiri in kana maganar yin dokoki.
Sauran ƙasashen duniya na da jihohi da ƙananan hukumomi, ita ma Koriya ta Arewar hakan take?
Akwai matakai uku da ake gudanar da gwamnati a ƙasar Koriya ta Arewa. Akwai gwamnati ta tsakiya, wato central government.
Wadda ita tana ƙarƙashin shugaban ƙasa da kuma majalisar shi tazartaswa, wato Executive Council, wadda kusan ministoci ne ciki da manya-manyan shugabannin rassa na gwamnati. A mataki na biyu akwai tsari na larduna wanda ake ce ma provincial government. Kusan ga nasu tsari larduna su ne mataki na biyu. Akwai lardi guda tara cikin wannan ƙasa ta Koriya ta Arewa. Bayan tsari na larduna, irin tsari na manya-manyan gundumomi, wato municipalities, da akwai waɗanda su makaran kansu suna a wannan mataki ne na biyu a wasu ɓangarorruka. Mataki na uku shine ƙananan hukumomi waɗanda za aka samu a ƙananan garuruwa da kuma ƙauyuka. Su waɗannan ƙananan hukumomi su kuma suna ƙarƙashin jagorancin ƙungiyoyi na mutane ko kuma kwamitoci na jama'a waɗanda ke zaune a inda aka kawo irin waɗannan ƙananan hukumomi. A taƙaice, Jamhuriyar Koriya ta Arewa ƙasa ce wadda shugabancin ta kusan kamar abin na gado ne. In ka dubi tarihin ƙasar, shugabanni uku da aka yi nan baya-baya har zuwa wannan kusan kamar gado suke yi. Saboda haka ba demokaradiyya ba ce, duk da yake ana mata da wannan lakabi a cikin sunanta da Turanci, amma dai ba ƙasa ce wadda ke bi bisa irin tsari na demokaradiyya ba. Kowa da ke ƙasar yana cikin jam'iyyar nan guda wadda mun kai bayani a baya, da ma'aikata ne da sojoji ne, ko kana da sha'awa ko baka da sha'awa cikin wannan jam'iyyar kake, kuma wannan jam'iyyar ita ɗai ce aka sa Halima tsaye da ɗan takara wurin zaɓe.
A gaida Farfesa Abubakar Abdullahi na sashen nazarin kimiyyar siyasa a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto. Daga wannan tambaya kuma sai ta Nasiru Aliyu Bukkuyum da ke jihar Zamfara, Najeriya, wanda ke cewa BBC ku tambaya mini likita mai ke sanya mata kamuwa da cutar tsinkau-tsinkau musamman lokacin da suke da juna biyu. Malam Nasiru Aliyu Bukkuyum, na tuntuɓi Dr. Aliyu Gadanga, daraktan lafiya a Jami'ar Koyon Aikin Kiwon Lafiya ta Sesa da ke Najeriya, ga kuma amsar da ya baka.
Rashin lahiyar tsinkau-tsinkau, kamar yadda muka sani da Turanci ana ce mata tetanus. Kuma gaskiya ne takan shafi kowa da kowa, amma mata tana shafar su sosai saboda abubuwa da yawa waɗanda yake suke faruwa ga mata masu juna biyu ɗin, to shi yasa suke wannan tsinkau-tsinkau yana ɗaya daga cikin matsalar da ake iya samu. Dama wajen haihuwa idan aka zo wajen yanke cibi, idan aka ɗauki wata reza da a ƙasa ko wata yuƙa ko wani abu wanda yake ya daɗe ƙasa ko wani abu haka, ko kuma wanda yake baya da tsafta, aka zo aka yanke wannan cibi ɗin, to wannan ƙwayan cuta na tsinkau-tsinkau suna iya bi su shiga ita ga ita uwat, kuma suna iya shafuwar shi wannan jinjirin da aka yanka cibin shi da shi. Saboda haka wannan yana ɗaya daga ciki. Sannan na biyu kuma, irin al'adar da wasu mata suke yi idan mace bata haihu ba, kila ga yaro ana ganin kai bai hito ba, musamman ma a gida, za a ga cewa an samu wani yuka ko wani reza ko wani abu haka an ɗan yanka domin abin ya fito. To ko ta nan ana iya ɗauka wannan rashin lafiya na tsinkau tsinkau, musamman ma wannan in yuka ne ko reza, ana iya ɗauka wannan rashin lafiya. Sai na uku kuma, mata masu juna biyu suna iya ɗauka wannan rashin lafiya na tsinkau tsinkau idan ya zamanto cewa wurin da suke ba tsafta, mace ta haihu ta zo ta zauna kan wundi ko tabarma wanda yake ga ƙuda, ga wurin da dotti, ga ƙasa, ga komi, to ko irin wannan ana iya ɗauka wannan rashin lafiya na tsinkau tsinkau.
To likita, kamar ya girman haɗarin ita wannan cuta ta tsinkau-tsinkau?
Rashin lafiya na tsinkau tsinkau gaskiya rashin lafiya ne wanda yake yana da wuya al'amari ko asibiti. Idan ma a ce misali an kai mutum 10 waɗanda yake suna da wannan rashin lafiya na tsinkau tsinkau, da ƙyar za a samu mutum biyu su rayu gaskiya, saboda tsananin wannan rashin lafiya din, saboda wannan ƙwayoyin cutar da yake da wuya al'amari.
Kamar akwai rigakafin ko su matakan da ya kamata a ce an ɗauka domin kare kai daga kamuwa da ita?
Idan mace na zuwa asibiti wajen awo, akwai allurar rigakafi wanda ake yi mata, wadda ake ce ma tetanus toxoid. Wannan allura din akan yi ta wajen so uku ko so huɗu ko so biyar. Rashin lafiya ne wanda yake ana samun kariya gare shi. Musamman ma kariya, kamar yadda nace, idan mutum yana zuwa asibiti, mace mai juna biyu ana yi mata awo. Sannan kuma kamar yadda na sani, ko wani ya ji ciwo.
Ko menene, komi kaɗan wannan rashin lafiya din. Shi yasa in an samu haɗari ko wani abu aka je asibiti, in akwai gwaljewa ko wani abu aka yi ma mutum allurar tetanus toxoid, da babba da yaro da kowa ana yi mishi wannan allura ɗin. Sannan kuma idan za su haihu su je asibiti su haihu.
To ko ya za a iya gane alamomin kamuwa da wannan cuta?
In kwayan cutar sun shiga daga kwana 3 zuwa kwana 21 za a ga cewa alamomin sun bayyana, kamar ainihin bakin ya riƙe, ya zamanto cewa wannan bakin ba ya cije, so ba za a iya buɗe ba wannan bakin, ko ma da ƙarfi ba za a iya buɗe shi ba saboda ya riga ya cije. Sannan kuma da akwai ainihin a fatun wuya za su riƙe sosai, sannan mutum ba zai ma iya motsi ba. Sannan kuma duk wani sauti, ko da na waya ne ko na abu ya faɗi ƙasa, za a ga mutum yana jijjiga, yana girgiza haka. Sannan kuma irin wannan rashin lafiya, kamar yadda muka sani, yana da zafin jiki mai tsanani, yana da ciwon jiki, yana da ganin juwa, yana da ainihin cewa mutum ba zai iya numfashi sosai ba.
A gaida Dr. Aliyu Gadanga, daraktan lafiya a jami'ar koyon aikin kiwon lafiya ta Sesa da ke Najeriya, da amsar wannan tambaya. Kuma da ita ce muka zo ƙarshen shirin na amsoshin takardunku na wannan makon. Yanzu a madadin ɗaukacin ma'aikatan sashen Hausa na BBC, Zubairu Ahmad da na shirya na gabatar ke cewa mu huta lafiya.